Da APC da ADC abu ɗaya kawai suka sa gaba: su ci gaba da mulki, su ci gaba da rugurguza Najeriya. Kada wanda ya ce zai ƙwace zaɓe idan mun kada APC da ADC da kowane irin jam'iyyar. Idan ba haka ba.
Magana.
Kaɗan daga cikin jawaban Dr. Hakim Baba Ahmad kenan. Ya yi wannan jawabi ne a kwatan jam'iyyar PRP da ke babban birnin tarayya Abuja, a daidai lokacin da aka zaɓe shi a matsayin shugaba na wannan jam'iyya ta PRP na ƙasa baki ɗaya.
Jam'iyyar People's Redemption Party ta buƙaci 'yan siyasa da ma al'ummar Najeriya da su shiga jam'iyyar, kana su mara mata baya a zaɓen 2027 da ke tafe. Sabon shugaban jam'iyyar, Dr. Hakim Baba Ahmad, shi ne ya buƙaci hakan yayin da yake karɓar ragamar aiki daga tsohon shugaban jam'iyyar, Alhaji Falalu Bello, a ranar Laraban nan a headquarter jam'iyyar da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan ya karɓi ragamar aiki a matsayin shugaban jam'iyyar PRP, Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa PRP ce kaɗai jam'iyya da za ta iya kuɓutar da 'yan Najeriya daga abin da ya kira halin kunci da take ciki. Ya kuma sha alwashin cewa zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya kai jam'iyyar gagaci, musamman a zaɓen 2027 da ke tafe. Kazalika, Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa duk da ƙalubalen kuɗi da jam'iyyar ke fuskanta, yana da yaƙinin cewa da goyon bayan 'yan Najeriya da kafafen yaɗa labarai, jam'iyyar za ta samar da hanyoyin kawo sauyi a ƙasar nan. Kana ya gargaɗi sauran jam'iyyu da su guji maguɗin zaɓe.
Ɗaya hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinka. Jam'iyyarmu ta PRP, yanzu ku tsaya ku gani. Yanzu ne za a ga PRP da gaske take yi. Wa'annan jam'iyyoyin da kike magana, ana ta ganin ina jam'iyyar PRP ya za ta yi ta ja da APC, ya za ta yi da ADC, ya za ta yi da ragowar PDP da sauransu da sauransu. Sa ido ki gani. Za su fashe. Zalunci da zari, mummunan siyasa ce, in ta kai wani wuri fashewa take ta watse. Muna nan muna jiran su, muna jiran su, muna jiran su. Da APC da ADC, in kika bincika su yau, in kika yi dalla-dalla, kashi 80 cikin 100 a cikin su da duk 'yan jam'iyya ɗaya ne. Abu ɗaya kawai suka sa gaba: su ci gaba da mulki, su ci gaba da rugurguza Najeriya. Mu ne kaɗai jam'iyyar da muke ce ma jama'a, ku ba mu amana, ku ba mu yadda, ku ba mu ƙuri'arku, ku ba mu mutanen kirki su fito, mu ba su wurin takara, kuma mu canza Najeriya, mu yi ma 'ya'yanmu, mu yi ma jikokinmu, mu gyara Najeriya. Wallahi Najeriya za ta gyaru insha Allah. Amma sai an canza shugabanni. Yanzu ne Najeriya za su gani, alhamdulillah, ashe akwai wani musanya da za a iya canzawa.